To shi yasa aka keɓanci maza su kaɗai suke yin annabta da imala da wilaya da iqamatul sha'air da shauran wa'innan abubuwa da fita jihadi da ma shaidan namiji. Shi mace, wato mace tana tsayawa, sai mata biyu ne suke tsayawa a makofin shaidan mutum ɗaya namiji, da tsayawa akan jihadi da sallan juma'a da shauransu. Duka Allah ya fifita wato maza akan mata bisa wa'innan abubuwa. Mun kawo kisan wata mata wanda mijinta ya tura su yaƙi, zai fita, ya ce kake fita gidan nan, zan tafi yaƙi, amma ban maki izinin ko me ya faru ki fita ba. Ta tafi. Da ta tafi, ina manzo Allah alaihi salatu wassalamu yana zaune, sai ga saƙon wannan baiwa Allah cewa mahaifinta ba shi da kuma ya ce kar in fita, to shi nake neman izinin ka ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce ati'i zaujiki, ki bi mijinki baiwan Allah, ki zauna a gida. Ta aikowa manzon Allah yana cewa ta yi haƙuri. A ƙarshe wannan biyayya da ta yi wa mijinta, Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, ya gafarta wa mijinta, kuma ya gafarta mata ita ma matan da mahaifin nata gaba ɗaya. Wannan mace ce ta jawo wannan alkhairi ita kaɗai saboda ɗa'a da ta yi wa mijinta. To da kullum muke faɗa haƙƙin mata akan miji, mun faɗa manzon Allah ya ce la yaslahu lirajulin an yasjuda lirajulin, law salaha lirajulin an yasjuda mar'atul mar'ata an tasjuda li zawjiha min azami haqqihi alaiha. Da zai yiwu mu sa wani ya wani sujjada, za a sa ta yi mijinta sujjada kullum saboda girman haƙƙinsa a kanta. To mu sani Qur'ani fa ya ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Dukkan abin da kaji an faɗa akan nan na haƙƙi, to ita ma mace ita ma fa tana da wannan haƙƙi akan miji bil ma'ruf, amma fa da kyautatawa. To shine malam shine ya haɗa mana, mun ji haƙƙi, to za mu ji haƙƙin mace. Hadisi na farko a cikin wannan babi, an Hakim ibn Muawiyah al-Qushairi an abihi qal qultu ya Rasulullah ma haqqu zawjati ahdina alai? Qal tut'imuha idza ta'imta wa taksuha idza iktasaita wala tadrib alwajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bait. Rawahu Abu Dauda. Wannan hadisi Abu Dauda ya rawaito shi, hadisi ne daga Hakim ibn Muawiyah al-Qushairi, shi kuma daga baban nasa. Yace qultu, ya ce ya Rasulullah, ya zo wajen manzo Allah, ya ce ya Rasulullah, ma haqqu zawjati ahdina alaihi? Ya Rasulullah, idan mun ji haƙƙin maza akan mata, to menene kuma haƙƙin mace ita kuma akan namiji? Menene haƙƙin mace ita kuma akan mijinta ya Rasulullah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce haƙƙinta in tut'ima, haƙƙinta, in ji manzon sallallahu alaihi wasallam, ya ce an tut'imaha, ka ciyar da ita, iza ta'imta, idan ka ci abinci, wa taksuwaha, kai mata tufafi, iza saita, kai ma yayin da kai tufafi, kana ɗinka riga kai ma ka ɗinka wa matanka. Eh, ka ɗinka wa matanka duk lokacin da kai ɗinki, to kai ma ka ɗinka wa matanka. Ɗaya biyu kenan. Wala tadribil wajha, haƙƙinta ne idan wani saɓani ya kama tsakaninka da ita, idan wani saɓani ya auku tsakaninka da ita, wala tadribil wajha, kakka doki fuskanta, saboda fuska mahallin adon mace ne. Kakka fara ka doki fuskanta, wannan haƙƙinta ne. A duk lokacin da wani saɓani ya zo ya kai ga zama ai dukan, dan dukan halal ne. Eh, dukan halal ne, Qur'ani ya halatta shi, wadribuhunna. To idan dukan ya tashi, to wala tadribil wajha, kar ka bugi fuskanta, saboda nan ne mahallin adanta, nan ne mahallin adanta. Wala tuqabbih, kar kuma ka munana a gare ta, kar ka dinga yar matsiyata, yar tsinannu, yar talakawa, yar wane ne. Wala tuqabbih, kar ka munana. Idan kuma dukan ne, wala tuqabbih, kar ka yi mata dukan da zai yi muni. Wala tahjur illa fil bait, kar kuma ka ƙaurace wa matanka sai a ɗaki. Ba a ƙauracewa a fita ɗaki, ba a ƙauracewa a fita ɗaki. Idan zaka ƙaurace wa matanka, ko da tarabbusi ne da Qur'ani ya halatta maka, To idan za ka ƙaurace mata, ka ƙaurace mata a cikin ɗaki ne. Yaya ƙauracewan zai zama? Idan tana kan gado, kai sai ka dawo ƙasa, ko kuma idan kai kana sama, ita ta dawo, ita ta zama tana ƙasa, ko kai kana falo, ita kuma tana cikin ɗaki, ko kuma kai kana cikin ɗaki, ita tana cikin falo. To wannan shi ake nufi da ƙauracewa. Ba a ƙauracewa sai a cikin gida. Rawa Abu Dauda, Abu Dauda ya rawaito wannan hadisi mai daɗin karantawa. An Anasin qal min sunnati idza tazawwaja ar-rajulu al-bikra ala thayyibi aqama indaha sab'an wa qassam, wa tazawwaja sayyiba aqama indaha salasan wa qassam. Na daga cikin haƙƙi mata, idan duk lokacin ya ƙara aure, ya auri budurwa a sama da bazawara, to aqama indaha sab'an, to kwana 7, wa qassam, daga nan kuma sai a zo kuma a raba kwana. Yayin da kuma wato ainihin